Ɗan Najeriya ne kaɗai za a ce za a kawo masa hari, za a ce za a kawo masa abin nan, amma ya mai da abin comedy. Wani har ya ce a sai gwafa, wai da gwafa za a yi faɗa. Gani? Sai hotuna ake yi na ban dariya, abin ma ya zama abin dariya. Ba abin da ya shafi ɗan Najeriya, shi gani yake ya gama shan wahalar duniya, duk wahalar da za a ƙaro masa ma ba ta kai wacce yake ciki ba. Da haka dan kawo ɗan Najeriya barazana cewa za ka kawo masa hari, shi a cikin harin yake, jiran ma harin yake, shi bai ma san me ake yi ba. Ya mai da abin wasa, mai abin comedy, ya mai da abin takaici. So waɗannan abubuwa duka shugabanci ne kawai. Waye shugaban malamai na Najeriya wanda zai ce duk malamai ku taho? Waye shi? In ma ka ce to ba malaman Najeriya gaba ɗaya ba su da uba gaba ɗaya da zai ce su taho, su taho, ku zauna, ku zauna, ku tafi, ku tafi, ku haɗa kai, ku su haɗa kai, ku yafe juna, su yafe. In babu, to kowace ƙungiya ka shiga, wa zai kirawo ƙungiyar gaba ɗaya ce mata ku zo ina kiran ku? A kowace ƙungiya, cikin ƙungiyar kowace a rarrabe yake. To kaga ashe lokacin da musulmi ba su da shugaba ɗaya da suke girmamawa, suke mutuntawa, wanda zai ce su yi su yi, ya ce su bari su bari, ya shige musu gaba wajen haƙoƙinsu, to kaga akwai matsala babba. Waye shugaban 'yan kasuwa namu wanda duk 'yan kasuwa suna girmama shi, suna mutunta shi, suna masa biyayya, wanda in ya ce duk 'yan kasuwa su haɗu domin a yi kaza kaza, wanda ya karye a tada shi, wanda ya rikice a gyara masa, wanda bai iya ba a koya masa, wanda ya samu ya ba wanda bai samu ba, a tashi a gina kasuwancin gaba ɗaya mai haɗin kai mai ƙarfi. Kowa so yake ji wani kwastam ko wani bala'i ya faɗa ɗan uwansa yana kasuwa shi ya ji daɗi. Sai ‘yan kaɗan waɗanda Allah ya kiyaye su ba su da wannan muguntar a ransu. To kaga wannan shi ma matsala ne. Haka 'yan siyasa kullum sun kasa haɗa kansu, kansu a rarrabe yake, fitintunu ya yawa tsakaninsu, kowa ya biya kuɗi a shiga rediyo a zagi wancan, a ci mutunci wancan, a ma wancan ƙage, a ma wancan sharri, ɓata ma wancan suna. Kullum sai tsallake tsallake ake, wannan ya tsallaka gaba, wannan ya tsallaka yamma, wannan ya tsallaka kudu, wannan ya tsallaka arewa, wani ya tsaye sama, wani ya ƙasa, wani ma ya ci da baka. Haka ake ta tafiya, wato babu tsari, babu manufa da sauransu, ba wani shugaba wanda ake biyayya ƙwaya ɗaya ake girmamawa, kowa ya taso so ake a kai shi ƙasa. Wannan shine matsala. Haka yan boko, in ka shiga cikin yan boko su ma haka suke, in ka shigo cikin malamai su ma haka suke, in ka shiga cikin yan kasuwa, ka shiga cikin yan siyasa, ka shiga cikin sarakuna, balle talaka da shi kawai soke a gaya masa me zai yi. To shi ma rarraba kansa, kowa ya tsoma baki cikin harkar da ba tasa ba, kowa ya shiga cikin harkar da bata shashi shi ba. In ana maganar malamai, wanda ba ya tsoma baki, ana maganar magani, wanda bai san magani ya tsoma baki, ana maganar tattalin arziki, wanda bai tattalin arziki ya tsoma baki, ana maganar tsaro, wanda bai san tsaro ba ya tsoma baki, ana kowa sai kaga ya tsoma baki akan fannin da ba nasa ba, ya shiga ɓangaren da ba nasa ba. To kuma shiga kowane ɓangare da ba naka ba shi yake jawo waɗannan fitintunu, shi ya jawo reni yayi yawa, aka zubar da girman malamai, aka zubar da girman sarakuna, aka zubar da girman shugabanni. Kowa yana iya zagin sarkin musulmi, yana iya zagin sarakuna, yana iya zagin malamai. Kowane malami a Najeriya bai wuce zagi ba, kowane sarki bai wuce zagi ba, kowane shugaba bai wuce zagi ba, kowane mai daraja bai wuce a ci mutuncinsa, a yi masa ƙage, a yi masa sharri, a ɓata masa suna ba. To wannan abin da muke ta yi, muna ƙarawa maƙiyanmu ƙarfi ne, domin suka zo kawai ƙara samu za su. Tunda ba mu da shugabanci, ba ma ganin darajar juna, ba ma ganin girman juna, ba ma ganin mutuncin juna, ba ma ba wa juna uzuri, babu soyayya tsakanin juna, babu mutunta juna, babu kare mutuncin juna, ba yi wa juna addu'a, ba yi wa juna fatan alheri. To ya kake jin maƙiyi ya zo ya same ku a haka? Ai kawai ƙara ku zai yi. Saboda haka ya kamata mu yi wa kanmu faɗa.